Ziyarar ta fara ne da duba wasu manyan titunan da gwamnatin jihar ke ginawa da kuma waɗanda aka kammala. Gwamna Umar Namadi ya yaba da ingancin aikin, yana mai cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen samar da ingantattun ababen more rayuwa ga al'umma.
Today is one of my happiest day.
Yau ina cike da farin ciki. Mun ga ingancin ayyukan tituna da sauran ayyukan ci gaba. Inda muka ga akwai gyara, mun umarci 'yan kwangila da masu sa ido su gyara nan take. Daga nan gwamnan ya kai ziyara asibitin kula da masu larurar ƙwaƙwalwa, babban asibiti da kuma asibitin ƙwararru, inda ake gudanar da ayyukan gyare-gyare da sabunta gine-gine. Ya bayyana gamsuwarsa da yadda aikin ke tafiya, tare da bayyana cewa gwamnati za ta samar da sabbin kayan aikin likitanci domin inganta ayyukan asibitin ƙwararru. A cibiyar binciken noma ta jihar Jigawa kuwa, Gwamna Namadi ya ce gwamnatinsa ta farfaɗo da cibiyar bayan kusan shekaru 50 tana cikin halin durƙushewa. Ya ce ci gaban noma ba zai tabbata ba sai an haɗa da bincike da fasahar zamani. Ba za a samu sauyi a fannin noma ba ba tare da bincike ba. Muna alfahari da abin da wannan cibiya ta zama a yau, kuma za mu ci gaba da zuba jari da horas da ma'aikata domin ƙara inganta ta. A nasa jawabin, kwamishinan ayyuka na jihar Jigawa ya ce gwamnatin Malam Umar Namadi ta bayar da kwangilar tituna guda 48 a shekarar 2024, inda aka kammala 25, yayin da sauran ke matakai daban-daban na kammalawa. Ya ce gwamnan ya ba da umarnin gyara duk wasu kurakuran da aka gano kafin a karɓi ayyukan daga hannun 'yan kwangilar. Gwamnatin jihar Jigawan ta ce za ta ci gaba da sanya ido kan dukkanin ayyukan raya ƙasa domin tabbatar da inganci da kuma tabbatar da cewa al'ummar jihar sun amfana da kuɗaɗen gwamnati. Daga Dutsen jihar Jigawa, Ali Rabiu Ali, labaran Muhasa.